Saƙon gobe, ba mu san da me za ya zo ba. Saƙon gobe, saƙon gobe, saƙon gobe, saƙon.
Sahi a cikin wannan littafi mai suna Saƙon Gobe, abinda yake faruwa a cikin wannan littafi shine, a zamanin da haka ta kasance, matan nan ta ji wani irin daɗi ya lulluɓe ta har ta rungume mijinta ba tare da ta sani ba. A lokacin nan 'ya'yan ne su ma suka sa ido, inda suka ji kunya suka rufe idanunsu. Babansu ne yake cewa, "Ku matso, ku matso." Dukansu suka zo a cikin jikin juna. Sai ce, "Ina son ku, ina ƙaunar ku." A lokacin sai ya fashe da kuka. A lokacin da yake kuka, matarsa ce take ba su haƙuri, yake cewa, "Na yi kuskure, kuskuren da ya ɗauki hankalina har yanzu, wanda har yanzu abin yana cikin raina." Sai take cewa, "Sa'arka da wanda ka yi ma ya yafe maka, da haka ka ci gaba da wannan istighfari da kake yi da kuma hailala da salatin Annabi." Ya ce, "Na ɗauki alkawarin yin istighfari kowace rana sai na yi 1000, sannan kuma kowane la ilaha illallah sai na yi 1000, sai na yi salatin Annabi 1000." 3000 yake yi, dalilin yana neman gafarar Ubangiji da yardarsa da kuma soyayya ga Annabi rahama. A lokacin nan matarsa take ce masa, "Babu komi, ka daina kuka don Allah." A lokacin nan shikenan sai ke ce ‘ya'yansa menene suke so, wannan ya ce belo, wannan ya ce kaza. Haka da ya hidda wasu maƙudan kuɗi inda ya miƙa ma matarsa, ya ce, "Duk abin da yaran ga suke so, don Allah ki yi musu." A lokacin da ya tashi ya shiga cikin ɗakinsa ya zamna. Ɗakin da yake ciki gini ne wanda mai suna Alhaji Babaye ya yi, mahaukaci, wanda yanzu yana kwance a cikinsa. Allahu akbar! Tunani ya fara zo masa, idanunsa ba su tsaya da hawaye ba. ‘Yan uwansa na jini waɗanda suka yi ta majadalar yanzu kai kawo na ɓadda duk dukiyarsa da koran matarsa, yanzu suna zoki a wurinsa don neman wani abu. A lokacin nan shi kenan ma'usar rama wannan littafi. Yarinyar nan mai suna Nana, kwana tashi aka ce kwana nesa. A lokacin nan suna hira da ita da wata ƙawarta, sai take cewa, "Kai, amma kin ga wani makeken shago irin namu? Ai wannan irin na 'yan kwalisa ne, cewa da ku sunansa Marhaba. Shago guda biyu ne, guda na abinci, amma ba wuri ɗaya suke ba. Kin ga wannan shago, kin ga yadda mata suke layi a wurin? Me zai hana a ce wata rana mun tafi da ni da ke don mu samo irin abin da muke so? Kuma yadda kike da kyau ɗin ga, tana yiwa ma mai shi irin namu ne." Ga abin da suke cewa. Allah sarki! A cikin wannan labari ma Hausa mana wannan littafi. A lokacin nan shi kenan wannan baki da ta yi ma mahaifiyanta ya kama ta. Mahaifiyanta tana kwance ba ta da lafiya. Shikenan sai ta yi aike ta ce a faɗa ma mahaifin Yahaya tana son ganinsa. A lokacin nan mahaifin Yahaya ya samu saƙo daga wannan mai suna Hadiza. A lokacin da ya tashi bai zame ko ina ba sai a wajen wannan goggo. Lokacin da ya zo ya sallama ta aka amsa, tana kwance. Sai take cewa, "Baban Yahaya?" Ya ce, "Na'am, abin da ya sa ni kira ka, ba ni da lafiya ne, nan inda nake babu wani mai kula da ni." Sai yake cewa, "Haba dai, haba goggo, ina Nana take ne?" "Nana aiki ya ɗauki hankalinta, aikin bariki ya hana ma ta taho a wurina, kuma yanzu ba ta tare da ni, tana can a gidanta wanda ta ƙera." Sai yake cewa, "Ta yi aure ne?" Sai ta ce, "Kaga, ba wannan magana za mu shiga ba, ba ta yi ba, in ma ta yi ban sani ba, saboda yaran yanzu komai suna iya yi. Ni dai ina neman taimakonka, duk da mun yi maka laifi, amma don Allah ka yi haƙuri." A lokacin nan shikenan mahaifin Yahaya idanunsa suka zazzalo tamkar zai yi kuka. Sai ce, "Allah sarki, haba don Allah, ya kike neman wata afuwa da gafara a wurina?" Sai take cewa, "Eh, ba dole ba, tunda ‘yata ta kai ni ga kumya?" Ya ce, "Ko kusa, ba wata kumya da ta kai ni, Mustapha ɗanki ne." Abin da ya faɗa kenan. Mustapha yanzu ne ya faɗi sunansa. Duk a labarin da ake yi dunkule ki, sai a yanzu da aka kai ya faɗa da kansa. Sai ita wannan gwaggwa take cewa, "Da sunanka kenan? Ai sunan mahaifina kenan, sai dai in dinga kiranka da baba." Sai ce, "Ni kuma fa?" Ta ce, "To." A lokacin nan tana son yin dariya. Ya tattara ta, inda ya ɗauke ta ya sanya a cikin mota, ya kai ta asibiti aka duba ta. Likitan da yake kula da ita A lokacin nan ana ce masa Abdullahi, sai yake ce masa, ranka ya daɗe Alhaji. Ya ce na'am. Tsohuwar nan tana da buƙatar kulawa. Na farko dai akwai yunwa tattare da ita. Na biyu akwai lissafi da ya ci zuciyarta. Na uku ba ta da hutu. Aikin me take masu sauraronmu? Ba ta aikin komi. Lissafin da take yi da tunani ya sa ta gaji. Ko ba ku san lissafi na gajiyar da mutum ba? Wannan ya sanya ke ce masa, don Allah Alhaji a kula da mama. Sai ce gaskiya ne, insha Allah likita. Menene ya kamata a yi? A dinga ciyar da ita 'ya'yan itace, sannan bayan 'ya'yan itace kuma a dinga shayar da ita wasu abubuwa masu gina jiki, sannan ka a bata abinci masu nauyi a yanzu. Sai yake cewa ko da dai za a bata irin su hanta da sauransu, wasu na suke cewa hanta, to anta, eh, ka san Hausar sai a hankali. Yanzu a lokacin nan shikenan sai ya ce an gama. Sai ce to amma likita a riƙe ta. Ce ya yi ko baka faɗa ba, a riƙe take a yanzu. Kenan sai ya juya mota, bai zame ko ina ba sai a wurin ɗansa. Yana zuwa sai yake cewa, ya ce masa na'am baba, lafiya? Sai ce lafiya ƙalau, ba komi. Ina so a aika a je a ɗobo 'ya'yan itace na garkarka. Sai ce baba, sai an tambaye ni garkar da ni da garkar nawa ne? Sai ce haba, haba Yahaya, sai ka ce ni ba ni na haife ka ba, ba na fi ka sanin haka ba, amma yin haka da nike yi dalilai ne. Sai ce to baba. Sai ce haka ne. A lokacin nan sai ce to yanzu ku bari in tashi da kaina in tafi in ɗobo 'ya'yan itacen. Sai ya ce masa i tura da ya fi. A zamanin nan shikenan shi wanda aka ce masa Yahaya yana da ma'aikata yanzu a nan wurin da yake su uku, sannan a can wajen babansa akwai mutum shida. Shikenan ya zo ya ɗauki mota a lokacin nan shikenan ya kama hanya. Bai zame ko ina ba, tazarar kilomita ni ce 100 fa da 'yan kai ya tafi wannan garka. Da je wannan garka, mai gadi yana ganinsa. A lokacin da ya zo ce ranka daɗe, Allah mai barka da zuwa. Ya ce sannu, yaya? Sai ce an loda waɗannan motocin ai. Sai yake cewa yanzu ma ka akwai wasu 'ya'ya da za a tsiga, ga ma masu aiki can mun saka a ciki. Sai ce babu laifi, ba dai wani wanda ba a biya sa alhakinsa ba? Ya ce a'a, ai shi Audu yana ƙoƙari, da ya zo zai lissafa duk wanda ya yi aiki sai a sallame sa. Sai ce haka ne. Sai ce to a shiga a ceho min 'ya'yan itace waɗanda za mu je mu kai mu ma mu lasa. Sai ya dariya ya ce ma akwai. Ya je aka sa ma'aikata aka ceho mai 'ya'yan itace. A garkar akwai banana, akwai lemu, akwai gwayabu, sannan akwai irin su mangoro, akwai irin su anana da icciyaciyan nan ta zamani da aka ce mata magariya. Magariya ga mai manyan ɗiya. Aka ebo kowane a cikin wani ƙaramin kwando-kwando guda-guda, aka zo aka zube a cikin mota. A lokacin ya ce to mai gadi ga wannan, ya ɗauko wani kuɗi ya bashi, ya ce na mene? Ya ce kyauta ce. Sai ce Allah saka maka da alheri. Amma mai gida wallahi lokacin nan da Allah a yafe min da ni baka wahala ka wuce. Ya ce ba komi, ba komi. Ya tafi yasa sai yake cewa kun san wani abu? Allah in ya tashi yin abinsa duk duniya babu wanda ya isa ya hana ya yi shi. Kuma wani abu da Allah zai yi kai baka san yadda take kasancewa haka ta zo ba, ka yi mamaki. Bari in yi maka tawili. A lokacin da Yahaya ci 'ya'yan itacen nan su huɗu ne. Kaga wannan garka a wannan lokaci shi bai san tana zama tashi ba. A wannan lokaci an ce garkar nan za ta zama tashi, zai ce maka mahaukaci ne kai. Kuma a wannan lokaci shi wanda aka ce masa Alhaji Kadaɗe bai san garkarsa ba ce, sannan bai san ma yana da garka can ba. Kun ga tsarin Ubangiji, ba ku ji an ce shi Allah shine mai gudunmuwa alheri ba? Allah in ya tashi haɗa abinsa ko a dokar daji sai ya haɗa shi. Yanzu ga wannan garka ta zama tashi, sai yake ba da labari a wurin mutanen da suke tsifar 'ya'yan itace. Ɗansa ya dawo, saboda ranar Juma'a ba su aiki, suna rufe shagungunansu sai lokacin da aka ƙare sallar Juma'a sannan suke buɗewa. A lokacin da ya zo, a lokacin nan sai ce baba gani na zo. Ya ce ah, ka yi gaugawa, wani irin gudu kake haka? Ya ce baba ina tafiya normal ne, ina tafiya daidai gudu. Sai ce to shikenan. Sai ce to yanzu ka zo in aike ka. Sai ce to baba.
A lokacin nan shikenan ya ce ka je asibiti wuri kaza, in ka zo ka ce a gwada maka Dokta wane kaza. Ya ce to baba, ka je ka kai waɗannan 'ya'yan itace a wurin. A lokacin nan shikenan ya ce an gama baba. A lokacin nan shikenan sai ya tafi ku da zuwansa shikenan sai ya samu Dokta Abdullahi. Bayan sun gaisa da shi sai ce kai ne ɗan wane kaza Alhaji Mustapha? Ya ce eh. Sai ce to shikenan, ina 'ya'yan itacen an kawo? A lokacin ya ce an kawo. Ya zo ya fara ɗaukowa a cikin mota, ce haba, wannan sai ka ce za a sayarwa wanda za ta ci aka ce. Ya ce ba komi dokto. Ya ce a aji a nan. Aka fara kawo 'ya'yan itace daban-daban. Dokto ya ce an gode. Aka kawo mata. Ya ce ina marar lafiyar? Ya shiga ya iske ta a kwance, mahaifiyar wa? Mahaifiyar mai suna Nana. Ya zo a lokacin nan ya kama hannunta ya sumbace ta, ya ce kaka ya jikinki? Ta ce da sauƙi. Wane ne kai? Sai yake cewa baki gane ni ba, ke dai Allah ya baki lafiya. A lokacin nan shikenan sai yake kwalɗe 'ya'yan itacen sai yake bata tana ci. Ta ce Allah ya albarkaci rayuwarka, kowane ne kai. Ina Alhaji Mustapha ne? Shi ne ya aiko ni. Ko Yahaya ne? Sai yake cewa eh mama, ni ne. A lokacin nan sai ta fashe da kuka. Ta ce a sha mama, don me kike kuka? Ta ce na daɗe ina neman ka, ina so in gane ka da idanuna. Sai yake cewa mama gani, me aka yi? Ta take cewa don Allah ina roƙon arziki a wurinka, don Allah don annabi ka yafe mini. Sai ce mama, ta ma zan iya kama ki da laifi a matsayina na ɗa a wurin uwa kamar ke? Ni kaka ce ke a wurina, kuma wani laifi ma kika yi min? Sai take cewa saboda ‘yata, ‘yata Nana. Sai ce kin ga mama, ki daina wannan magana, mu yanzu lafiyar ki muke nema. Hassan mai Lipton ya kawo shayi. A lokacin nan shikenan sai yake cewa lafiyar ki tafi mana komai a yanzu. Nana, mu taya addu'a, in Allah ya so yadda komai zai yi daidai. Sai take cewa kai yanzu har yanzu kana iya maganan Nana? Ya ce mama me yake yi? Wannan ba komai ba ne, amma lafiyanki ya fi mana komai. Ci wannan don Allah ki daina kuka. Ya sa hannuwansa ya shafe mata hawaye. A lokacin nan ta ci abinci, bayan ta ci 'ya'yan itace. A lokacin nan doktor ya ce to yanzu kina iya hutawa. Yaya ya fita daga nan, idanunsa suka ruɗe a cikin mota inda ya fara kuka. Allahu akbar, ba uwarsa ba ce, uwar wata ce. A lokacin nan shikenan bayan ya dawo gida babansa ya ce masa kakai? Ya ce eh baba. Ashe ya ce kaga, na san baka sani ba, amma yanzu ka sani. Abin da nake so da kai Yahaya, ya ce na'am. Wannan uwa ka ɗauke ta cewa da ita ta haife ni, matar da ta haife ni kakarka ce. Tabbas a shekaruna zan iya cewa ko da ba ta haife ni ba, ni haka zan iya ɗauka ta haife ni, in ji mai suna Alhaji Mustapha. Kai kuma ka ɗauka kakarka ce. Daga yanzu duk wata kula tata na sa ta a cikin hannunka. In dai abin da ɗan adam ga yi ne ba wanda Allah yake yi ba, in dai ɗan adam zai yi to kai ya kamata ka yi shi. Kar in ji ka yi ƙasa a gwiwa, kuma ka yi ƙoƙari ka ɗebe mata kewa na ciwo da raɗaɗin da yake cikin zuciyarta saboda tana cikin damuwa. A lokacin ne ya ce baba haka ne, insha Allah na ɗauki alƙawari kuma zan yi. Yanzu a wannan labari ma na wannan littafi mai suna Saƙon Gobe, shikenan kwana tashi aka ce kwana nesa. Can a wata rana akwai wata mai suna Halimo, sai take cewa wai Nana? Ta ce na'am, saboda sun taɓa yin makaranta guda. Take cewa na yi mamaki. Ta ce wani mamaki? Ya aka yi ki rabu da mahaifiyanki? Ta ce to ke kuma ba sa'ida ce? ‘Yar sa'idawa ce ke? Ta ce a'a, don Allah ki yi mini afuwa, kuskuren baki ne, shi kenan zancen ya wuce. Ta ce sai an jima. Ba ta ƙarasa ba, ba ta ɗora komi ba, ta neme ta gafara. Nana sai take cewa zancen banza, wannan mutane in ba taka musu burki kuke yi ba, kawai shikenan sun su shiga rayuwarka hawa kawai. A lokacin nan shikenan ta ɗauki mota ta tafiyanta. Yanzu Nana tana cin kwamsu kwamasu, ta ci busasshe, ta ci ɗanye, ta ci soyayye, ta ci gasasshe, haka rayuwanta yake. Sannan kuma tana tsikara duniya da tsire, kamar yadda wasu suke cewa wai a ci duniya bisa cinke. Allahu akbar, Allah sarki, ka ji wani kuskure.
Ban sani ba, na baki ne ko na rashin lissafi ne. Wane ne zai iya cin duniya bisa tsinke? Ka san wani abu? Duk wanda ka je yana cewa bari in ci duniya ta, to ka bar shi, duniya ce za ta canye shi. Dan shi Allah Maɗaukakin Sarki bai ce zai tada duniya ba, ya ce sai ya kashe ku. Ko ba ku gane ba? Sai an ƙare mu ƙarƙaf. In ma ya tara ta a wani lokaci, kai a na kake? Kai in ma mutum kake, ai ta kanka kake yi. Masu sauraronmu, a wannan littafi shi ne. Yanzu daga bisani Nana tana cin karanta babu babbaka, ta sha da wannan, ta more da wannan, cikin waɗanga mutanen da kuma waɗanda take da su a ɓoye, wanda kowane lokaci tana kama kuɗi. Sannan kullum ana faɗa mata za ta je sama, haka labarin yake tafiya. Shikenan. Wata rana, Alhaji Babaye Mahaukaci sun haɗu da mai suna Yahaya. Ya ga Hayya cikin damuwa, sai ce masa, "Lafiya?" Sai ce, "Lafiya ƙalau, ba komi, kakata ce bata da lafiya." Sai ce, "Iko Allah, shine baka faɗa min ba?" Sai ce, "Babu komi, ai ta yi sauƙi, tana asibiti." Sai ce, "A'a, ban ga zama ba, bar mu tashi mu tafi." A lokacin nan sai suka tafi a cikin motar Alhaji Babaye, shi Yahaya, suka tafi tare. Da suka je tare, Alhaji Baba ya ɗauki Yahaya kamar abokinsa, duk da ya tsere shi a shekaru. Sai yake cewa, "Kaka, ya jikin naki, da dama?" Sai ta ce, "'Yan albarka, Yahaya ka taho?" Sai ce, "Na zo. Wannan wane ne?" "Shine abokina." Sai yake cewa, "Sunana Babaye Mahaukaci." Sai take cewa, "Haba dai, a haukace haka?" Sai ce, "Sunan kenan, ba ku taɓa jin labari ba? Ko ina zo baya ɓoye kansa." Sai ta ce, "I ƙwarai, kai ne dama?" Ya ce, "I, dama kun san juna da Hayya?" Ya ce, "Abokina ne." A lokacin nan sai take cewa, "Haka ne, Allah ya albarkaci rayuwarku. Wannan ɗa ya taimake ni, ya taimaki rayuwata." A lokacin nan sai yake cewa, "Haba dai kaka, ya kike faɗar haka ne? Taimako na Allah ne ai, mu duk abin da za mu yi, za mu yi iya na ɗan adam ne." A lokacin nan sai shi mai suna Babaye Mahaukaci yake cewa, "Ina likitan yake?" Sun samu likita mai suna Abdullahi, suka gaisa da shi. "Dokto, ya kaka take?" "A lafiyan talau yanzu, daram, ba ta da wani abu a yanzu, duk abin da yake tare da ita ya zube. Abin da dai muke so, a ci gaba da umarnin da muka bayar." "Wani umarni ne kuka bayar, dokto?" Sai ce, "Umarnin shine cin kayan 'ya'yan itace, nama wanda yake na anta ne ko kuma kayan ciki, ba jan nama ba, ko kuma kifi ko wani abu mai kama da haka, ko wasu ruwa irin waɗanda suke halal ne wanda za a iya sha. Kar a bata ruwa irin na wannan, a sayo mata ruwa irin wannan da ake tacewa. Kafin nan zuwa wata guda sai ku kawo ta mu sake bincika rayuwarta." A cikin wannan labari shikenan, yanzu da haka ta kasance, sai aka ba su kakarsu. Sai shi mai suna Yahaya yake cewa, "Kaka, yanzu dai ai komai ya tafi." Ta ce, "Komai ya tafi ɗan nan." Tana riƙe da hannunsa. Sai ce, "Kaka kenan, kin san da ina son ki, ina ƙaunar ki ko?" Ta ji haka sai ta yi, "Allah sarki, faɗa min wannan magana ya daɗe ban ji shi ba, amma kai ɗan albarka ne." Suka zo suka sanya ta mota, ba su zame ko ina ba sai a gidansa shi mai suna Yahaya. A lokacin da suka yi sallama, matarsa tana cikin gida ta amsa. A cikin lulluɓi, a lulluɓe ta karɓa. Ya ce, "Ina kike Umma? Umma!" Ta amsa, "Na'am mai gida." "Ga kaka ta zo." A lokacin nan shikenan ta zo ta ja hannun kaka, tana tattaɓa ta, ta ce, "Kaka, ya jikinki?" "Lafiya ƙalau. Wace ce ke?" Sai shi Yahaya yake cewa, "Jikanyarki ce. Kana ce min ka yi aure?" Sai ce, "I mama." Sai Yahaya ya yi shiru. Sai ta ce, "Ka ce min mama, ka ce min kaka, wanne zan ji da shi?" Ya ce, "Kaka." A lokacin nan shikenan suka je da ita a ɗaki. Akwai wani ɗaki na musamman na daban cikin babban gidan aka kai ta, akwai gado da komi da ban ɗaki a ciki. Ya ce, "Wannan shine ɗakin ki mama. Za ki zamna tare da kakanki, za ki zamna tare da jikokinki, za ki zamna tare da jikokinki." A lokacin nan shikenan sai shi Babaye Mahaukaci yake cewa, "Kaka," ta ce, "Na'am." "Daga yanzu ba za ki zauna a can ba, Sai dai a gyara wannan gida a sanya shi haya, a riƙa amsa miki kuɗi kina amfani da su, amma a yanzu cikin hannunmu kike. Ta ce, haba 'yan ga, a babu komi mama, shin baki amince da mu ba? Na amince. Ina Alhaji Mustapha? Za a faɗa masa an kawo ki gida. Ta masu mu da nan ne fa za mu dakata saboda lokaci ya halinsa. Amma idan Allah ya kai mu gobe za ku ji ci gaban wannan littafin in Allah ya yarda. Ku dai bi mu a hankali sannu sannu, an ce ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba a je ba. A madadin duka abokan aiki mu da suka dafa mana, musamman Hajiya Sarina da Safa da Marwa 'ya'yana da suka ce in gaishe da ku. Sai ni jagoran shirin da injiniya Musa Tankwano